Wanda ya ciyar da abinci, karka raina ciyar da abinci, karka raina. Ko mun talaucinka, in zai yiwu a ƙara ko ɗan rabin gwangwani ne wani ya ɗan samu, ko almajiri ne, ko ba za ka iya kullum ba, ka rinka yi ko jifa jifa ne, wallahi hanyar zuwa aljanna ne. Kuma ba abin da ke sa zuciya ce taushi, ta ji da rahama a cikinta kamar infaki, ciyarwa. Wannan ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisinsa na farko a Madina, ayyuhan nas, ko Malam Nura, ya ku mutane, silil arham, ku sadar da zumunci, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wa sallu bil laili, ku tashi ku yi sallah a cikin dare, wan nasu niyamun, alhalin mutane na bacci. Duk wanda ya haɗa waɗannan abu uku, menene, tudkhilul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci. Wannan siffofi ne na 'yan aljanna. To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam na kawa ta wani siffa ana, ta wani siga ana, ya ce at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wato ga iyalanku da talakawa da baki. Abinda malamai ke cewa lil iyal wal fuqara wal mene wal adyaf, da baƙinku. Kar ka zamo ƙanƙamo baka ciyar da iyalanka. Wani mugun marowaci ne, iyalansa ma Allah ya wadata shi bai ciyar da su. Me amfanin arzikin? Su fa al'aurarka ne, su fa yankinka ne, me na matsa musu? In baka da shi wani abu ne daban, amma kana da shi, Allah na so ya ga ni'ima. Ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin mutum a cikin ku shine wanda ya fi kyautata ma iyalansa. Ni ko ni na fi kowa kyautata ma iyalaina. Kai ko da kakan samu nefa ne yau da shi gobe babu, ran da ta kawo wuta ce mata wanke ke ma wanke hijabinki har ƙasa, mu leƙa ɗan Big Treat ɗin nan ko Ostrich ko wani La Equity, ka ɗan ɓata rai, ko za ka yi irin kyautar ko ma ɗaka kai kuka ɗin nan ne. Ki ce zaɓi hajiya abin da ya miki, kin daɗe kina ɗawainiya da ni, ni yau sai na nuna miki ni ɗa ne. Kana tsammanin ta nuna wani ɗan donut na 300, ta ce wancan special ɗin, ta ce malam sa wancan a leda, ga wata kaza ban ƙararriya irin na Malam Abdullah Gadon Kai, ya ce a ƙara da ita, yara za su so wannan kaza, ka dinga zuba. Ga AC kana zuba, ba komai, ka share kawai, namiji kake mutumina, ka fito oho dai, ita ta ci, kai ka ci, ka kuma mora. Ko ba haka ba ne? Eh, ai haka ake yi. Su mata in ka iya tuƙa su suna da sauƙin sha'ani. In ba butulci take da shi ba, ta san kana haka, wallahi gobe ko kana da shi ka ce a haƙuri, sai ka ga sun ɗauka. Ko ta ɗan ce kaza ka ce a'a, sai ka ga suna ganewa. To wannan ciyarwan malamai suka ce ga iyalai da talakawa, da talakawa wanda bai da shi ka bashi, kar ka jira sai ya roƙe ka, kar ka jira mutane sai sun ce ma ba ni. In Allah sa kana iya bayarwa, ba yadda iya abin da Allah ya baka, ba ce dole sai kai abin da ya fi ƙarfin ka ba, wanda zaka iya ka rinka yi, wallahi Allah zai so ka, kuma zaka ga albarka a samun ka. Kai kanka sai ka san ba iyawanka ya baka ba, in dai kana ma mutane haka, zaka ga abin da wani ma ya fi ka tarin kuɗin ka fi shi arziki. Da yawan mutanen da suke taimakon mutane ana ɗauka sun fi kowa tarin kuɗi ne, kuma wallahi ba haka ba ne. Su dai Allah ya sa rahama ne a tare da su wanda kai bai sa tare da kai ba, marowaci. Da haka ka daina ruwa, ka daina ruwa, musamman 'yan uwanka na jini. Duk wanda jini ya haɗa ku ka taimake shi, kar ka yi ƙyashi, ka taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha silatun wa sadaqa. In ka taimaki ɗan uwanka da jini ya haɗa ku, ga ladan zumunci, ga ladan sadaka. Da wanda jini bai haɗa ku ba, shi ma taimake shi, baka san waye Allah zai maka rahama sanadiyarsa ba. Wallahi kila radda aka sa ka alkafani, wani zai ɗaga hannu ya ce Allah ka ji kanshi, daga na Allah ya ce na yafe mishi, ta kan wani abin da kai ka manta ka yi masa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ciyar da abinci ƴan uwana,